Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake zuwar muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin a halin yanzu. Muna tafa ne da zazzafan littafin da muke kawo muku mai suna 'Yar Halak. Shirin da yake ɗauke da cakwakiyar rayuwa na 'yar mahaukaciya tare kuma da faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda muke karanto muku halayyar Mama Rakiya da 'yarta Saudat na yadda suke nuna wa 'yar Halak tsananin ƙiyayya da kuma kishin da Saudat ɗin take nuna wa 'yar Halak. Ita kuwa 'yar Halak duk abin da suke yi ko a jikinta. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Tun suna yara dama, balle yanzu da ta fahimci komai daga gare su, takan kiyaye wulaƙancinsu. Ko ganin Saudat ta yi a guri ba ta zuwa inda take. Da farko da suka fara tasawa ma ɗakinsu ɗaya, amma daga baya babansu ya raba su. Da ya ga ana zaluntar ummin tashi, ya bar mata nasa ya gina ƙarami a gefen nata. To da yake ya hana a ringa aikenta, sai Rakiya ta hana bata abincin rana, sai na dare take ci tare da babanta. Risho ya siya mata yake cika mata da kananzir duk sati, sannan kuma ya ajiye mata indomi da taliya da shinkafa a ɗakinta. Don haka ba ta yini da yunwa tunda yana ba ta kuɗin kashewa. Banda wani abun ma a ɓoye yake mata, da su Rakiya ba za su bari ta nutsu a gidan ba. Gidan uwar goyonta Iya kaɗai take zuwa, ta yi hira da ita, su yi wasan jika da kaka abinsu. Har takan koyi girki na gargajiya a gunta, na zamanin kuwa a littattafai take karantawa. Ta ɓangaren Abbas kuwa abu ya ƙara ƙaimi da ɗanɗano, domin tun da iyayensa suka goya masa baya, shi kenan ya ƙara azama akan zuwan da yake yi. Don a farkon zuwansa gunta, in ya zo yau sai ya yi kwana 3 ko 4 yake komawa. To amma da ya ga maminsa da abbansa sun amince masa, tuni ya ringa zuwa kullum gunta, kuma ya ga ya samu karbuwa a gun 'yar Halak ɗin. Mace ɗaya ce ta so ta kawo masa cikas, babbar yayarsa wacce ta nema masa makaranta a ƙasar waje, domin ita ta yi masa registration da komai na karatun da zai je yau a can Ingila. Mijinta mai kuɗin gaske ne, haka ita ma tana da arziki, domin business take yi a Dubai da sauran ƙasashe. Saboda ƙiyayyar da take yi wa wannan soyayya da suka ƙulla, takanas ta je gidan nasu domin kai ƙorafinta. Da ta samu mahaifiyarsu da zancen ba ta so Abbas ya auri 'yar mahaukaciya, ba ta samu goyon baya ba. Domin mamun nasu kada baki ta ce, "Kin ga ni kan ba ruwana a wannan lamari, dan ina tsoron in rusa duk wani abin da mahaifinku zai gina, saboda sanin halinsa, kin san shi kin san faɗansa, babu ruwana a ciki." Hajiya Samira ta ce, "To amma mami, ba kya ganin nan gaba yaran da za su haifa ba za su taso cikin maraicin dangin uwa ba, tunda ba a san matsayinta a duniya ba, ko ma shegiya ce?" Mami ta ce da ita, "Ke kin ga ni fa ko me ita ba ruwana, ido ne nawa, da fatan kuma alkhairi, tunda ban san abin da Allah ya tsara ba, ko so kike in hana Allah ya kawar da ni daga duniyar? In akwai rabo a tsakanin su to a hirɗin ki ke ma." Hajiya Samira dai ko da suka yi hakan da momi bata haƙura ba, a kullum ya je gunta sai ta nuna masa ba ta ƙaunar auren, shi yasa ma ta nema masa ƙanwar mijinta Zaituna, wai duk dan ya haƙura da 'yar Halak. Amma shi ko a jikinsa ba zai iya son wata ba in ba 'yar Halak ɗinsa ba. A lokacin da tafiyar ta taso, sai ya ji kwata-kwata baya son tafiya ƙarin karatun. A saɓanin da da burinsa ne kaɗai a duniya ne ya ga ya je Turai ya buɗe ido a can, ya yi karatu ya samu kwalin can. Amma sai dai kuma a yanzu 'yar Halak ta canza masa tsarinsa. Ranar wata Lahadi ya samu maminsa da zancen tafiyar tasa, na yanda Anti Maryam ta tsara mai tafiyar. Ya ce da ita, "Wallahi mami, duk tafiyar karatun nan ya fi can a rai, ba na so na tafi, kamar in fasa nake ji." Ta katse shi da cewa, "A kan me?
Me yasa kada ma ka fara yanke wannan hukuncin, tunda ka ga yayarka ta yi wahala akan ta ga ka tafi, ta kashe kuɗi a kanka, in ka yi hakan ba za ta ji daɗi ba, kuma dan zumunci ta yi, ka tafi kawai, za mu yi maka addu'a, in ma wani abu kake ji ko kake hangi a ranka to kama cire. Ya ce da momin tasa, ba komai nake ji ba mami, sai yar halak, ina tsoron kada ta canza ni ta auri wani kafin na dawo. Ta yi murmushi ta ce da shi, ko Abbas kenan, tabbas na yarda kana son yarinyar nan, kada ka ji komai, zan taya ka addu'a, in Allah ya sa rabonka ce, in kuma ta subuce maka ba sai ka je cikin dangina na Kaduna ka zaɓa ba. Ya sha murar ya canza fuska ya ce da ita, mami, kin san halina fa, ni ba san raini nake yi ba, shi yasa bana shiga dangin nan naki na Kaduna, saboda suna da kuɗi, shi yasa suke da wulaƙanci, manyansu da yaransu ba sa ganin kowa da gashi. Mace ɗaya ce ma mai kyan hali a cikin danginki, wacce da a ce ibtila'i bai hau kanta ba, wallahi da in tana da 'ya'ya a cikinsu zan je in zaɓa in darje in aura saboda kyan halinta, anti Murja. Mami ta girgiza kanta ta ce, Allah sarki Murja 'yar uwa, ta haɗu da ƙaddarar rayuwa, a sanadin kishiya ta shiga musiba, amma Allah ya taimake mu ma da ta samu ma ta dawo yanda take a daɗin ma mun auna arziki. Cikin da ta haihu ne dai an ce ba a san me ta haifa ba a halin haukan da ta yi. Abbas ya girgiza kai ya ce, Allah sarki, ai da na ji labarin ganinta da aka yi na tausaya mata, Allah ya bata mai amfani a gaba. Mami ta ce, kayya, ai likita ya ce mahaifarta ta samu matsala, ba za ta sake haihuwa ba, shi yasa ma suka dage da neman abin da ta haifa ɗin. Abbas ya ce, ikon Allah kenan, masu kuɗi ma da tasu jarabawar da ta fi ta marasa shi. To Ubangiji Allah ya sa a ganta. Ko da Abbas ya aka ayo masa sallama da ita, ta daɗe tana yin kwalliya wacce ta san za ta burge shi. Ta fito tana gyara mayafi a kafaɗarta, ta yi kyau sosai, sai dai mahassada su kushe. A tsakar gida ta wuce Saudat da uwarta, ko kula su bata yi ba ta fice. Aiko dai da sauri Saudat ta bi bayanta, ta laɓe a zaure tana hangen su ita da Abbas suna hira suna raha abin sha'awa. Wani bakin ciki da ƙyashi suka tsaye mata a rai, ta dawo cikin gidan kamar ta kurma ihu. Mamar Rakiya ta ce da ita, ya akai, dan iskan nan ne ya zo da aka bata shi ko? Ta zauna a sanyaye tana faɗin, mama, ɗan iska ko ɗan gayu, gaskiya na yarda mahaifina ya fi son 'yar tsintuwa da ni, tunda har ya zaɓa mata saurayi na kera sa'a, ni ya bar ni haka alhalin ni ce gaba da ita. Gaskiya da saki a wannan karan ba zan yarda tafi ni a duniya ba. Mama Rakiya ta ce da ita, to ya kike so a yi kenan, ko raba su zan sa malami na yayi? Saboda ta yi saurin faɗin, ai wallahi hakan ya dace mama, a yi masu kawai a raba su, tunda ban sami kamar sa ba to ita ma ta rasa kawai. Shakurumin ki yar albarka, an gama, zan je in kai sunansa a farraka su mu gatsiyar rawan kan da take yi, wai ita nan ta yi miji. Yar Halak ta ce da Abbas, yaya Abbas, sannu da zuwa, ina wuni? Yayi mata murmushin shi ma tare da amsawa, lafiya kalau Habibati, kin ga yanda kika ƙara kyau kuwa? Sai na ji ina ma tare za mu tafi ƙaro karatun nan. Tab, aiko da na more, da kun ba zan bari mu tafi ba tare da an ɗaura mana aure ba. Ta kama baki tana dariya ta ce, to fa ɗokin mazallako, a bari tafiyar ta taso mana, sai ka yi wannan tunanin mara ɓillewar. Ya saurin katse ta da cewa, wa ya gaya miki cewa tafiyar bata taso ba? To har na gama shiri na, yanzu ma zuwa na yi mai sallama da juna. Ta tsaya cak da dariyar da take yi, take bakin ciki da takaici suka ziyarci zuciyarta. Ta ƙura masa ido kawai, ta kasa furta komai don haushin kalaminsa da ta ji. Shi kuwa murmushi ya hau zubawa yana mata wani shagen kallo mai kashe jiki. Ta ce da shi, wai da gaske kake yi yaya? Amma kuwa lalle da ka shammace ni, wallahi ba zan ji daɗin tafiyarka a daidai wannan lokacin da a kullum nake da burin son ganin ka ba. Yaya, ko ka san yadda nake jin ka kuwa? Ya girgiza kai tare da karkata kai yana kallanta. Wallahi yanzu jinka nake sosai a raina, wanda duk lokacin da tunaninka ya bijiro mun kawai a san samu na a lokacin iganka shine farin ciki na. Wallahi ina maka san da bazan so in auri wani in barka ba. Ka zamo gudan jini na yaya, a soyayya ka zamo ginshiki na a fannin soyayya. Yanzu in ka tafi yaya zan yi? Hawaye suka fara zubo mata a kuncinta. Da sauri ya hau goge mata, a rikice ya hau faɗin, haba bebi na, ya da kuka kuma? Ko ni ma so kike in koka ɗin? Wallahi bana son ganin hawayen mace kwata-kwata. Please share hawayenki kafin hankali na ya ɗaga. A sanye ta saka hannu ta hau share kwallar tana faɗin, baka damu kamar yadda na damu ba.
Tabbas baka damu da rabuwar da za mu yi ba, ko dan ɗoki kake yi ka je ka ga fararen fata? Ya ɗora yatsansa kan leɓanta yana cewa, kada ki ƙara min wannan kalamin baby na, ko kin san bana ƙaunar ganin kowace mace a duniya in ba ke ba sai uwata? Ko kin san bana ganin kyan kowace budurwa in ba naki ba? Haba baby na, wallahi na damu sosai da tafiyar. Mami na ma shaida ce, domin ita ce ma ta lallaɓa ni har na sako akan ƙudurina na fasa wannan tafiya, don wallahi bana son yin nesa da ke. Ni dai fata na ki taimaka min ki riƙe min amana. Kin ga idan na tafi sai na shekara guda a can ka sannan zan dawo hutu. Ina dawowa kuwa za a yi baikonmu, don ba zan bari abu yayi tsayi haka ba har in je wani ya min kwacen ki. Ta ɗan yi murmushi kaɗan ta ce, haba yaya, ai ni taka ce ni kaɗai. Kada ka damu, ka samu mai riƙon amana cikakkiya ma kuwa, ni fa 'yar halak ce, domin duk rintsi duk wahala ba zan auri kowa ba in ba kai ba. Ko mutuwa ka yi sai dai a yi min auren dole, amma wallahi ba zan ci amanar ka ba yaya Abbas. Ya ji daɗin furucinta har cikin ransa ya ce da ita, amma fa na ji daɗi sosai, kin faranta min rai tabbas, ko wannan kalamin naki zan tuna sai na ƙoshi da farin ciki. Don haka ki yi min fatan alkhairi domin gobe iwar haka na ɗaga. A hankali ta ce da shi, to Allah ya tsare kai ya kai ka lafiya ya ba da sa'a akan abin da aka je nema. Amin amin, na gode Habibati. A ranar sun daɗe suna hira kamar kar su rabu. Tabbas ba abin da ya fi zama da masoyi daɗi, domin da farin ciki ta kwana na yadda rabuwarsu ta kasance gwanin sha'awa. Tamkar wasu mata da miji yanda ya ringa lallaɓa ta kamar kwai don tsabar so. Tun a ranar da ya ce mata zai tafi ta fara kirge a ranta, har sai da aka yi sati 3 sannan lissafi ya fara ƙwace mata, domin sai a sannan ta fara jin rashin daɗin tafiyarsa. Kewarsa ta fara zuwar mata, domin sun yi hutun Islamiyya da boko, zaman gidan baya mata daɗi, don da gayya ake watso mata habaici duk don ta tanka cibi ya zama ƙari. Ba ta tanka musu ko kallo ma ba su ishe ta ba. Kusan kullum dai tana hanyar gidan 'yar tsohuwar kakarta domin ta sha labarai na da da tatsuniyoyi a gunta, tunda ita ba ta da tsayayyar ƙawa a sukul ko a layin nasu. Ranar baƙin ciki, tabbas kuwa ranar baƙin ciki, amma ranar baƙin ciki a gun 'yar halak, domin wannan ranar ba za ta taɓa mantawa da ita a tarihin rayuwarta ba. A ranar ta gama wanke wa babanta kayansa, ta shiga ta share masa ɗaki kamar yadda ta saba da yadda take yi a duk weekend. Tana masa sanitation a ɗaki, don har yankan farce take yi masa, don ita ɗin mace ce mai matuƙar tsafta. Ko a school boko da islamiyya ta sha karɓar kyaututtuka akan ita ce gwarzuwa ta shugabar masu tsafta na cikin school ɗin. Kowa kuma a hakan sha'awar ta yake duk dan tsaftar da take da shi. Ta dawo ɗakinta da yake gyara tsafta zauna tana ajiyar zuciya na gajiyar aikin da ta sha. Ta kalli ɗan agogon bangon da ke jikin bangon ɗakinta ta ga 1 saura kwata. Ai da sauri ta miƙe ta yi gurin risho ta kunna, da yake a ɗakin take ajiye kayanta, ta wanko tukunya ta zuba ruwa ta ɗora domin ta yi wa babanta girkin rana. Ya ce mata yana son ta yi masa wake da shinkafa, shi yake sha'awar ci a yau. Ya daɗe bai ci ba, tunda matarsa ba yi masa girkin rana take ba a weekend sai na dare da ya saba samu a gunta. Ta hau gyaran waken tana yi tana kallon agogo, domin Allah Allah take yi ta ga ta gama ta zuba, ya tafaso ko ta zuba shinkafar yayi, saboda ta san yanzu hakan babanta suna hanyar dawowa daga ɗaurin auren da suka tafi Jigawa. Ba ta ƙaunar ta ga babanta na jin yunwa, garan mata ita ta ji yunwar sati guda akan ya ji yunwar yini guda. Lamarin Ubangiji ba abun mamaki ba ne, domin dai wannan ruwa ya zamo na amfanin babanta na wankan gawa. Domin kuwa kafin ta kai da zubawar aka shigo layin da gawarsa a motar asibiti ana mata jiniya, ashe accident suka yi a hanyarsu ta Jigawa, har aka kai shi asibiti a can ma ya cika ba su sani ba. Ubangidansa baban Abbas kawai suka kira a waya, tunda sun ga shine last person kiran wayarsa da yayi. Layin ko ya cika makil da suka ga kowaye aka kawo musu gawarsa, suka yi ringa kuka sosai manya da yara. Tuni labarin ya shiga cikin gidan domin makwabta duk sun jijji. Saudat da mamanta suka ringa kuka da tumami a ƙasa. Mamar Rakiya har da ta da iska tana faɗin, "Wayyo malam ka yafe ni, da na san mutuwa za ka yi, da ban yi maka kuskure ba, wayyo mijina ka yafe min." Ita kuwa 'yar halak faɗar irin tashin hankalin da ta shiga ma ɓata baki ne. Ƙarshen ta ma sai kashe rishin aka yi aka sauke tukunyar.
Domin wani ihu da ta faɗa a gurin ta sume, sai da mutanen da ke gidan suka tsorata. 'Yar Halak bata farfaɗo da wuri ba, ana ta shafa mata ruwa, amma ko gezau ta san dare idanta ya kafe. Mutane sun tsorata, har da masu tofa mata addu'a sun tsammaci aljanu ne, wasu ku sun zaci ta mutun ita ma. Awar ta guda kana ta dawo da wani nauyin numfashi tare da motsa hannunta. Iya Ladi 'yar tsohuwa ta yi hamdala ga Allah tare da ƙara shafa mata ruwa a fuska don akan cinyarta take dama. Ta buɗe idonta a hankali ta sauke su akan Iya Ladin. Iya Ladi ta ce mata, "Sannu kin ji 'yar nan, tashi maza ki je ki yi wa babanki addu'a kafin a kai shi makwancinsa." Wasu hawaye masu zafin gaske suka shitato mata, ta ce cikin muryar kuka, "Iya, da gaske dama babana ya rasu, yanzu dama ba mafarki nake yi ba. Wayo babana mai suna, wallahi kai ne gatana, don Allah baba ka dawo kada ka tafi ka bar ni." Iya ta rufe mata baki tare da rungume ta a jikinta cikin tausayinta. Can Iya ta ji ta shiru bata motsa ba, ta girgiza ta tana kiran sunanta, to ashe sake sumewar ta yi. In taƙaice muku, a ranar sai da ta suma ya kai sau 5 don bata samu ganin babanta ba har aka kai shi makwancinsa. Allahu Akbar, Malam Bashir, Allah ya ji kanka ya sa aljanna ce makomarka. Kwana 2 'yar Halak ta yi ba ci ba sha, duk ta kwantsame, ko magana ba ta iyawa, gani take kamar babanta zai dawo. Duk awanni ko mintuna sai ta goge hawaye, ji take tafi marayun da ke gidan marayu shiga maraici, tunda iyayenta har yanzu ba su zo gare ta ba, tunda ba su san ina ne mazauninta ba. To ko sun zo ma, ai ba za su kai mata ya Malam Bashir ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafin mai suna 'Yar Halak, wanda yake zuwar muku ta cikin shirin Harshe Na. Sai kuma idan Allah ya kai mu zuwa gobe, sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Domin ajiye sharhi ko kuma ƙarin haske ko tambaya, sai a tuntuɓe mu ta wannan shafin.